Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na A Ra'ayina. Shirin A Ra'ayina shiri ne da muka tattauna abin da ya shafi batutuka na ainihin siyasa. A yau muna tare da Honorable Ɗantani Dio Zuru, tsohon ɗan takarar kujerar ƙaramar hukumar Zuru na jihar Kebbi. Honorable, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Barka.
Barka da warhaka. Kana lafiya?
Alhamdulillah.
To, yau zan so in tambaye ka ne dangane da wani abu da na ga yana faruwa a jihar Kebbi, to amma kuma na ga kai ka ƙeƙashe ƙasa, ka ce kana nan a inda kake. Abin da ko yake faruwa ga waƴansu 'yan jihar Kebbi shine yadda labarurruka yake bayyana, yawanci suna ganin gwamna mai ci baya yi da su ko kuma bai ba su wani abu da makamantansu. To sai suna ƙoƙarin cewa su kam za su koma ainihin sabon tafiya, domin can ana lalewa ana badawa. To amma kai ga shi ka ce gwamna bai ma taɓa ganin ka ba, bai ma san kana ba, kuma ba ma abin da ya taɓa baka. To kai ko me yasa ba za ka bi irin wa'yancan 'yan sahu ba a koma sabon tafiya inda za a lale maka, kai kuma ka tsaya a nan?
To alhamdulillah, Alhaji Salisu, kamar yadda kake magana, a kullum nikan fito a kafafen yaɗa labarai ina fassara gwamnatin jihar Kebbi da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi. Waton maganan nan ne da nake ta yi ita ce dai har yau. Mai girma gwamnan jihar Kebbi mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, yana da kyakkyawan niyya a jihar Kebbi. Amma waɗanda ya rungumo domin a yi tafiyar su nake faɗi kullum ya sake su ya kama nasu nashi. Saboda ba su iya yi, sai dai su ce mai suna yi amma ba sa yi. Kuma an shiga wani yanayi yanzu, duk yadda mutum yake idan ka bashi ɗaiɗaiku ne ba za su ansa ba kuma ba za su iya canza sheƙa ba saboda suna neman mafita a rayuwarsu. To saboda haka shi yasa nake ta kira wannan ƙungiya ta TKG na ƙani ne da suruki. Na ce mai girma gwamnan jihar Kebbi ya dawo da ƙungiyar TKG wadda take da manufa ta cimma talaka inda yake a taimake shi. Wallahi Alhaji Salisu, kamar yadda na gaya maka, bai san ni ba kuma ban ma so ya sani, amma saboda al'amura ayyuka na alkhairi da ya rungumo na zahiri zuwa ga ƙananan hukumomi 21 da ke cikin jihar Kebbi yasa nake son mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Amma ai shi gwamna ba shi zai je yana bi yana raba yana taimaka ma al'umma ba, waɗanda ya rungumo su ya kamata suna taimaka ma al'umma. Na sha gaya ma gwamna, waɗannan sun yi shekara 8 'yan jari hujja ne, ba abin da za su iya yi kuma ba su da niyyar taimakon kowa, kuma kowa ya san su a Kebbi. Saboda haka shi yasa na ce ya sake su ya kama nashi waɗanda za su iya taimako. Ah, yanzu kana ganin in ya ɗauko nashi na jini su ma suka taya shi, kana ganin za su yi abin da ba za su yi su taimake shi ba? Ba za su yi ba. Dole za su taimaka ma al'umma. To saboda haka su ina gaya mai cewa a wannan da ka gani a social media yana yawo a TikTok da Facebook, soman taɓi ne. Su dama 'yan jari hujja ne, abin da ya ba su su bayar ba za su bayar ba, ajuhunan su abubuwan nan za su tafi.
Wannan magana da kai na social media, TikTok da sauransu, ya tuna min akwai wani da na gani yake kamar shi ma dai mai irin halin naka ne, amma kun bambanta. Shi yana cewa dai shi tun da ya hau da gwamnan da maƙarraban gwamnan ba wanda ya taɓa bashi ko da asi. Har wayansu abokai suke cewa to su sai kai ka zauna, mu za mu koma sabon tafiya inda ake rabo da makamantan. Ya ce to shi dai yana nan. Kaga ana buƙatar 'yan siyasa na aƙida kenan. Ba yau kana can ba dan an hana ka kuma ka ce za ka canza ainihin sheƙa da makamantansu. To amma ganin yadda ka ambaci maƙarraban shi da makamantansu, kuma a siyasa an sani kamar yanzu misali kai ɗin nan kana iya ma wani alheri da sunan gwamna. Ko ba haka ba?
Na ma sha yi.
Wanda gwamna ma bai sani ba. To me yasa su wa'yancan maƙarraban nashi ba za su kwatanta haka ɗin ba?
Alhaji Salisu, na gaya maka ko da Atiku Bagudu ya yi gona shekara 8, kansila in zaka nema sai an anshi abu hannunka, kuma sai an yi rijejeniya abin da zaka dinga kawowa. To don me zaka rungume su, mai girma gona? Don me zaka rungume su, mai girma gona?
An ƙirƙiro ƙungiyar ga TKG da ƙaninka ne da surukinka wanda ke auren ɗiyarka. Me laihinsu? Wai an rusa, an ƙirƙiro TKT, wai Tinubu ƙaura two times. Wace manuwa ce? Duk manuwa ɗaya ce. Menene za su ruɗe ka domin a dinga yawo da kai a social media ana faɗin ba a taimako? Sannan ina so in gaya maka, Salisu, ina so in ƙara nanata, ni fa abin da nake son gwamna, saboda ayyukan da ya ɗauko har dai yankin mu na Zuru, da yadda in abu ya faru yake ruwa ya yi tsaki, shi yasa nake son shi. Amma bayan haka ina gaya maka cewa a duniya ake taimakon mutum, ba a lahira ba. Saboda haka waɗannan da ka gani a TikTok suna kukan a taimake su ne saboda suna ganin sun yi wani abin da za na tasiri za a zo a taimake su. Sai in sun mutu za a taimake su a lahira.
Irin wayannan taimakon ba ma shi mai girma gwamna ba, makarraban shi ya kamata a ce sun yi.
Shi nake gaya maka, waɗanda ya rungumo 'yan jari hujja ne, su ma suna son su tara, su daɗa tara saboda manuhohinsu na gaba. To kuma yanzu an kai wani yanayi na rayuwa, idan baka taimaki mutum ba, wallahi ba ruwan shi da kai. Ka ma taimaki mutum, ya ka kwashe da shi, balle baka taimake shi ba.
To amma shi mai girma gwamna baya ganin cewa wayannan za su iya ɓata mishi tafiyarsa?
To na gaya mishi, na gaya mishi, na ce idan bai yi hankali ba, to wallahi za su sako shi daga saman icce ta kai wayan shekari. Lokacin is too late da ya gyara, saboda ƙahonsu ɗaya na nan, ɗaya na nan. Kuma bari in gaya maka, suna nan suna networking, suna da sabuwar tahiyan, suna da alaƙa da ita saboda wata manuwa nasu na kawai siyasa.
Ma'ana sun raba kafa kenan.
Sun raba ƙafa.
Idan ya zarce muna tare, in kuma bai zarce ba dama suna can kenan.
Yanzu bidiyon da ka gani a TikTok, kai da ka gani wannan message ne, kuma akwai wani abu da ke faruwa.
Dama ai sako ne.
To saboda haka, mai girma gona, ina ta gaya maka kafin ya zama too late, inda na sani yakan zo daga ƙarshe ne. To saboda haka ba na fatan inda na sani gare ka, mai girma gona, saboda ayyukan alheri da kake yi da taimaka ma al'umma. Amma kai mutum nawa zai iya ganin ka kana gona? In shekara 100 za ka yi ma, mutum nawa za su iya ganin ka? Saboda haka waɗanda ka rungumo kana tafiya da su, su ne talaka ke iya gani a sauƙaƙe. To babu taimakawa tsakaninsu da talaka. Dan Allah ya mutane za su yi? Saboda haka babu. Saboda haka, mai girma gona, na sha gaya maka kuma ba zan rabu fasa gaya maka ba. Ni ban san ka ba, baka san ni ba, kuma ban ma son ka san ni ko in san ka. Amma dai saboda so da ƙauna irin tawa ta aƙidar siyasa, wanda ina yin ta ne saboda irin aikin da ka ɗauko, nake so ka ci gaba da ƙarƙare, in baka goyon baya. Ba ma shekara 8 ba, ko 100 ake yi, ni ina da kyakkyawan zato a kanka. Amma maƙarraban kawa, shi yasa akan ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. To saboda haka kana da muggan fadawa tare da kai. Idan za ka riƙo naka, ka riƙo naka. Nikan nanata, surukinka ne, ƙaninka ne, Umar Goro ne da kuma surukinka. Saboda haka ka rungume su, duk inda matsala take su za su iya gaya ma matsala. Amma wa'ancan ko sun gaya maka matsala, ka ce gashi ku je domin a yi solving wannan matsala, wala a jihunsu suka sani, ba su taimaka mutane. Kuma ina son ka sa naka na jini ya bibi social media, abin da ke faruwa da irin ƙorafe-ƙorafen da ake yi da kuma irin campaign yaƙin sunkuru da sabuwar tahiya ta ADC take a jihar Kebbi, wanda tana nan tana ci a hankali. Su babu ruwansu, su dai su karɓa hannunka su je su tara. Dama sun ma saki huska, balle ka ga huskan da zaka je ka nemi wani abu wurin su. Ba su yi. In ka yi cikin taro za a yi taɓi, kana cewa a je a yi, wallahi ba za a yi ba, mai girma gona. Saboda haka mu muna kira saboda so da ƙauna. Mu ba muna cewa kai a'a wa'ancan ka sake su duk, a'a, ka yi masu ihsani, ka rungumo naka.
Wato naka naka ne ko?
Naka naka ne, ko komi daɗi komi wahala. Yanzu ba zai iya ganewa ba, ya bari ran da Allah ya kaddara ya shekara 8 ya bar gona, ya ga mutum nawa zai dinga zuwa gidan shi.
Wato tun yanzu gare ya ja nasa.
Yawwa, naka. Allah ya maka albarka. Naka nan dai, da daɗi da babu daɗi, su ne ke tare da kai. Kuma ran da zaka bar gona, kana daga gidanka sai kila tsuntsayen da ka ajiye gidanka suna kuka, lokacin su ɗaya za su zo. Su wayancan kuma dama kuda ne, ba sa bin.
In kuma ba a kyautata musu yanzu ba fa, shikenan ba sa zuwa.
Shi a to ai naka sai naka, sai a dinga inda na sani, ku yi haƙuri, na yi kuskure, kuma it's too late lokacin.
Allah shi kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, kun je da muka zanta da Honorable Dantani Dio, A tsohon ɗan takarar kujerar ƙaramar hukumar Zuru, da kuma irin shawarwari da yake ba mai girma gwamnan jihar Kebbi dangane da ya sa ido ya san su wane ne ya kamata ya yi mu'amala da su da kuma makamantansu. To kuma dai menene, masu iya magana sun ce lokaci alƙalin zance. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.